Hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda yake cewa waɗansu mutane ba su haɗu ba a ɗaya daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah ko suna darasin shi littafin Allah ɗin a tsakaninsu, ba su yi haka ba face natsuwa ta musamman daga Allah ta sauka zuwa gare su. Duk wanda Allah ya zaɓe shi don kasancewa a wannan wuri, sai idan Allah ya zaɓe ka. Idan Allah bai zaɓe ka ba, ba za ka iya zuwa ba ko da an gayyace ka, kuma ko ba a gayyace ka ba, saboda waɗannan darajoji da za mu ambata da waɗanda malamanmu suka ambata da waɗanda wasu ma za su ambata bayan mun sauka, ya cancanci ka zo don ka haɗu da wannan alkhairai. Mutane ba su haɗu ba da ɗaya daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah, ma'ana Alƙur'ani mai girma, face natsuwa ta musamman daga Allah ta sauka zuwa gare su. Ashe duk wanda yake son ya samu natsuwa, kwanciyar hankali, ƙaruwa arziki, sharafi, izza, to ka kasance a inda ake karanta Alƙur'ani mai girma. Wa ghashiyatuhumur rahma, face kuma rahama daga Allah ta musamman ta lulluɓe su. Da yawa za ku ga kuna neman abu a wurin Allah, wala Allah an samu jinkiri, kila zuwan ka sababin zuwan ka a nan yau, sai Allah rahamarsa da za ta sauko daga wurin shi sai ta lulluɓe ka, sai ga abubuwan ka sun buɗe, abubuwan ka sun gyaru, wanda ba ta da miji sai ga cewa Allah ba ta miji mai albarka. Sannan ghashiyatuhumur rahma wa kaffatuhumul mala'ika, face mala'iku sun kewaye su. Akwai waɗansu mala'iku da Allah ya tanade su domin su kewaye masu ambatan Allah. To a idan aka samu kamar irin haka yanzu, ɗaya daga cikin su mala'iku idan ya gan mu yanzu a nan muna zaune, sai ya gaya ma sauran mala'iku ya ce: "Halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatar." Sai mala'iku idan su zo gaba ɗaya sai su kewaye ku, su kewaye mu, suna roƙa mana rahamar Allah, suna roƙa mana gafara Allah, suna roƙa mana duk abin da muka sani wanda mu sani ba na alkhairi, kuma suna nema mana kariya daga dukkan fitina da bala'i. Wa zakarahumullahu fi man indahu. Wani abin sha'awa kuma, Allah zai ambace mu da mala'iku da ke tare da shi a ciki. Wannan ƙaramin al'amari ne. To da yawa gaskiya a yanzu, wallahi da na zauna a nan, da na kalli duka 'ya'yanmu a nan ko jikoki ne wasu ma zan ce, sai kawai ni na ce to sai fa na yi wa'azi, ba nan ba zan saka ma duniya. Sauran da yasa mutane suke sako-sako da zuwa wurare da ake ambatan Allah. Ga ɗabi'a za a ga mutane ne iyaye, dattawa da sauransu. Wani zai zama kila ya ce uzurin shi zai tafi kasuwa ne ko zai tafi kaza. Alhali da ka zo a nan ɗin, abin da yake son ka samu a kasuwar ko a wurin aji ko a menene, da Allah ya sahale maka riskan wancan abu. Yana yiwa tun da ka je baka samu ladan ko sisi ba, kuma kayi wannan asara. Kuma ko ba komai akwai ƙarfafawa. Su yaran suka haɗu na sun saukar, ganin ma'anan yana ƙarfafa su. Da za a ce ba za su, ai Annabi da ya ce a mujitar sai mutane guda uku, sai da ce wa alimun bainal juhal. Shi malami in babu mabiya, babu masu sauraro zuwa gare shi, to shi abin tausayi. Su yanzu wannan yaran namu da suka karanta Alƙur'ani mai girma da su malaman da suka koyar da su, idan babu kowa ba za su ji daɗi ba. So babban abu ne ƙwarai da gaske wanda ya kamata mu nuna godiya ga Ubangiji.